A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da wato fassarori guda biyar dangane da mace mai aure tayi mafarki da ƙanin mijinta. Saboda haka ko kuma kai mijin kayi mafarki da ƙanin ka tare da matarka. Kamar yadda za mu ji tafsir kamar guda biyar. Me yasa muke zaɓar irin waƴannan mafarkai? Domin mafarkai ne da suke masu muhimmanci, kuma mu daga cikin abu mai muhimmanci a cikin yin wannan darussa namu na fassarar mafarki shine ƙoƙarin gusar da kokwanto da ke shiga zuciya sakamakon wasu mafarkai. Yana daga cikin mafi muhimmancin point ɗinmu na wannan darasi, wato gusar da kokwanto dangane da mafarkai. Idan mutum ya san fassarar mafarki gashi, to ba zai ji wani ɗar ko wani damuwa ba. Dan haka na farko, shi ɗan uwan miji yakan yi nuni a bisa mijin kansa, ƙanin miji a mafarki yakan yi nuni a bisa mijin kansa. Idan ke matar aure kika yi mafarki da ƙanin mijinki, yakan iya yiwuwa mijinki ne. Dan haka suka ce idan aka gan shi a cikin kyakkyawan hali, to wannan yana nuna kyakkyawan halin da mijinki yake ciki kenan. Kamar yadda idan kika gan shi a cikin hali mara kyau, to labarin mijinki dai mafarkin yake badawa. Ki mafarki ƙanin mijinki ya sumbance ki, ya rungume ki, yana daga cikin mafarkai masu ban mamaki, masu ɗaukan hankali. To wannan suka ce samun wani abun amfani ne daga gurinsa. Samun wani abun amfani ne daga gurinsa. Sannan suka ce yin jima'i da shi, kaga wannan yana daga cikin abunda zai tada husuma, ya tada fitina. Ki mafarki yana jima'i da ke, to wannan yana nuni a bisa ɗaukan nauyi naku da taimako da zai muku, ko dai saboda wata gajiyawa da zata samu mijinki, ko kuma wani dalili dai da zai sa ya kawo agaji. Kaga kaima miji, idan kayi mafarkin ƙaninka yana wannan mu'amala da matarka, to ga fassarar nan. Eh, ga fassarar nan, kada shaiɗan ya zo ya kawo wani alamar tambaya da zai jawo tashin tashina. Eh, ga fassarar nan, abin da suka ce kenan. Wasu kuma suka ce ma aikin hajji ne da umra. Ke matar auren da kika yi wannan mafarkin, to zaki je aikin hajji ne, zaki je umra. Kai ma idan kaga haka, to ana gaya maka matarka zata je hajji, zata je umra. Kuma ta yiwu tunda kayi mafarkin, to ƙarshe mafarkin ya zama har da kai za a yi hajjin, za a yi umrar. Saboda haka ƴan uwa, a dinga lura da bayanin mafarkai. Wani zubin mafarkai ba a zahirin su ake kallon su ba. Akwai abubuwa, na sha yin darussa akan hanyoyin da ake bi wajen fassarar mafarki da me ake ɗauka. Alal aƙalli dai na ce muku ana yin i'tibari ne da Alƙur'ani da hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a sako hikam da amsal na Larabawa, haka na bi'a environment ɗin da kake yin rayuwa a cikin sa, ana amfani da irin wannan. Saboda haka ta wannan ake bi ayi fassarar mafarki, a faɗi abubuwa da suka ƙunsa. Dan haka kada da ka ga mafarki kawai ka yanke hukunci ka ce abu kaza ne. A'a, ka tuntuɓi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.